Waɗanne mata ne malam ya ce har abada ba zai auri ɗaya daga cikinsu ba? Ta farko ita ce algayyura. Wace ce mace algayyura? Ita ce mace mai tsananin kishi. A saurare ni da kyau, a fahimce ni, ban ce mace mai kishi ba, kishi sunna ne ma. Matar da ba ta da kishi ba mata aure ba ce. Wajibi ne akan mace ta yi kishi akan mijinta, amma mai tsananin kishi ita ce aka ce ba mata aure ba ce. Idan na kawo misali za ku yarda da ni dandana. Ba da daɗewa ba mun ji matar da ta kashe mijinta saboda kishi, mun ji ka matar da ta kashe ɗan kishiyarta saboda kishi, mun ji matar da ta ƙona mijinta ko ta ƙona kishiyar saboda kishi. To irin wannan matar ba matar aure ba ce. Malam ya ce har abada ba zai aure ta ba. Ta farko kenan. Sai mace ta biyu. Wace ce mace ta biyu? Almumallaka, wanda take mallake mijin gabaki ɗaya. Ba ka sanin wannan sai an taru wajen sha'ani ko wani taro. Idan mata suka taru zaka ji mace na alfahari, ai bai isa ko mahaifiyarsa ya yi ma abu ba sai ya gaya min, sai da izini na. Kaico, wallahi kin yi asara. Har za ki shiga tsakanin ɗa da mahaifiyarsa? Ke an ce ki wa mijinki biyayya, aljannar ki tana ƙarƙashin digadigansa. Shi kuma wa aka ce ya ma biyayya? Mahaifiyarsa. Shin kina so ke ki shiga aljanna shi kuma ya shiga wuta saboda ya saba ma iyayensa? To ki sani idan kin zama irin wannan matar wadda sai abin da kika ce miji zai yi, in ya zai ma iyayensa alheri, in kika ce kar yayi ba zai yi ba, to ki sani manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kama dinu tudan, kamar yadda kika yi haka za a yi miki. Yadda kika cutar da mahaifiyar wani, ke ma sai an cutar da ke. Kila ba mamaki Allah ya azurta ki da 'ya'ya takwas maza, kuma duk aure za su yi. To abin da kika shi za a yi miki. Allah ya sauke. Ba za mu tsawaita bayani ba kan mu cinye lokaci. Mace ta biyu kenan. Sai mace ta uku. Wace ce mace ta uku? Alga'iba, wato mace mai yawon tsiya. Allah Allah take gari ya waye, mijin ya tafi aiki ko ya tafi kasuwanci, ita ma ta ja ƙofa ta makwabta. Da zai yi mantuwa ya dawo sai an nemo ta a makwabta ta fita. Malami ce wannan ba mata aure ba ce, har abada ba zai auri irin ta ba. Ya yan uwana mata, fita tana zama dole, akwai ta larura, amma ku sani cewa babu abin da namiji ya ƙi jini a rayuwar shi irin fita anguwa. Ko kuma ki fita anguwar kin tambaye shi ya riga ki dawowa ya iske ɗaki kulle, ko da kin tambaye shi zai ji takaicin wannan, ko kuma ya iske ɗaki sai yara. To saboda haka malam ya ce har abada ba zai auri mace mai yawon tsiya ba. Sai mace ta huɗu. Wace ce mace ta huɗu? Alkamila, wato mace mai isa, wanda mijinta bai isa ya sa ta ba, bai isa ya hana ta ba, abinda ta niyya shi za ta aikata. Malam ya ce wannan ba mata aure ba ce har abada. Sai mace ta biyar. Wace ce mace ta biyar? Adda'ifa, wato mace mai rauni, mai gajiya. Ya je ya yi buga-bugar aikin shi ko sana'ar shi, ya ci wuya ya dawo, ya dan siyo kila kayan ciki ko ya sayo yar kaza, ya ce to ga nan ki ajiye a tashi a dan dafa, sai ki ce aikin gaji. Allah ya sauƙi. Malam ya ce wannan ba mata aure ba ce. Sai mace ta shida, alhalala. Wace ce halala? Mace mai sakaci. Sai mai gida ya dawo ya ce kawo abinci, ta ce ai ko shinkafar ban zuba ba. Ko kuma idan ta sa mishi abinci sai ya nemi ƙari, ko kuma idan ta tashi sa mishi abincin komai sai an tarkato, kai wata ma hannun yara za a anshe cokali a samu baban ya ci abinci. Malam ya ce wannan ba mata aure ba ce. Sai mace ta bakwai, almumarrida, wato mace mai ciwo, kullum ita a ciwo take. Ciwon nan dai kala biyu ne. Na farko kila tana gudun kada ta ƙyale shi ya samu sake, ya ga Allah ya buɗa mishi ya ce to bari ya ƙaru wata tunda ya fi ƙarfin hidimar gidan shi. To kullum ita kenan ba ta da lafiya a sayo magani. Ko kuma wata lokacin da kawai mai gidan ya buƙace ta ne za ta riƙa cewa ba ta da lafiya, kanta na ciwo, cikinta na ciwo da sauransu. Allah ya sauƙi. Malam ya ce wannan ma ba mata aure ba ce. Sai ta takwas, almuwaswisatu, wato mace mai wasuwasi, mai shakka, mai zargin mijinta. Da mijinta zai tafi kasuwanci a zo neman sai ta ce to ban sani ba, ba ya fita ya dai ce min kasuwa za ni, amma je ka gidan su Jakila yana can. To wannan ba mata aure ba ce. Ko kuma mace wanda take ɗaukar wayan miji ta duba. Wallahi mata, Ku kiyayi binciken wayoyin masu gidanku, don idan kina da hawan jini to za a wayi gari jinin ki na tsalle, Allah ya sauke. Sannan sai mace ta tara, ita ce a ɗiflatu, mai ɗabi'ar yara, ba za ta yi wanki ba sai mijin ya ce je ki wanki, je ki wanka, je ki kaza. Malam ya ce har abada ba zai auri irin wannan ba. Sai ta 10 ta ƙarshe, almanana, wato mace mai gori. Da za a bata kuɗin cefane ya kasa ta cika 20, to da gari ya waye sai ta yi gori: jiya ma kuɗin cefanen da ka ba da sai da na cika 20. Ba kya koyi da Sayyidatuna Khadija, wadda ita ke ba manzo tsira da amincin Allah su tabbata guzuri ya tafi lokacin da yake zuwa kogon Hira yana ibada? Aka ce wani lokaci ta daidaici guzurinsa ya ƙare, ta ɗauka ta je ta kai masa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ga wata baiwar Allah nan wadda take ƙauna Allah da manzansa, ka je ka gaya ma annabi cewa idan ta zo ka ce Allah yana gaishe ta, kuma kai mata albishir da cewa na gina mata gida cikin gidan aljanna. Ba kya so ki koyi da wannan baiwar Allah? Ke kullum sai dai ki kwangila. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imanin mu.